A don haka, kafin jin ƙarin bayani a kai, na ga leƙa hukumar kwana-kwana ta jihar Kano, inda hukumar ta ce daga watan Janairu zuwa wannan wata na Mayu da muke ciki, sau huɗu gobara na tashi a gidajen mai a nan birnin Kano. A yayin ganawar mu da Hassan Ahmad Muhammad, wato babban daraktan hukumar kashe gobara a jihar Kano, ya ce sun yi maraba da umarnin da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar cewa a rufe dukkanin gidan man da ba shi da ingantattun kayan kashe gobara.
Tabbas, a bayanin da shi wannan mai gidan mai ya yi, ya tabbatar da cewa suna da kayan kashe wuta amma ba su da ingancin da za su yi aiki ko ma ba su aiki gaba ɗaya. To wannan abu shine tabbatarwa da gwamna in dai har wannan abu ya faru a wannan gidan man, to wataƙila sauran gidajen mai ma za a iya samun irin wannan sakaci. Wannan shi dalilin da ya sa nan take ya ba da doka cewa a kewaya kowane gidan mai, duk wanda bai da kayan kashe wuta ko kuma ma yana da su ba su da inganci, to lallai a tabbatar da cewa ya gyara, in kuma ta kai ga a kai shi kotu ma, to gwamna ma ya ba mu wannan umarni.
Kamar akwai yiwuwar ma a iya rufe gidan man?
Eh, tabbas, dama akwai yiwuwar a rufe gidan mai. Dama akan zo akan zagaya a yi abin da ake kira inspection, wato a zagaya ingancin safety na wannan gidan mai, kamar tsaftarsa, kayan kashe wuta kamar fire extinguishers da bucket da duk wasu dan wani yanayi ko signboard zan ce mar wanda yake nuna safety a wannan wurin, da kuma yanayin yadda suke sauke mai in sun ɗauko shi, wanda wannan ya nuna mana wutar da ta fara a Sharaɗa kusan mujazar ta dai sauke man da ake a yanayi ne da bai dace ba hakan ta faru. To dole a ci gaba da takurawa akan lalle abu doka, saboda shi kansa yawan afkuwar gobarar a mu a wurinmu matsala ce, a wajen jiha kuma bata mata suna ne, a wajen tattalin arzikin ƙasa kuma kaga asara ce. Saboda gaskiya muna nan akan bakanmu na za mu duba kowane gidan mai, idan lalle lalle ba shi da wannan ka'idar, za mu yi ƙoƙari mu ga an ɗau mataki a kansa.
A ƙarshen makon nan ne gobara ta tashi a gidan man Al'ihisan da ke a Sharaɗa a yayin sauke man fetur da rana tsaka. Har kuma mutane 68 suka ƙone, ciki har da jami'an hukumar kashe gobara su takwas da a halin yanzu suke a halin rai kwakwai mutu kwakwai a gadon asibiti. Ga hukumar kwana-kwana ta jihar Kano, haramun ne sauke man fetur da rana. Shin ko me ya sanya ba kasafai hukumar DPR da hukumomi makamantansu ba sa ɗaukar mataki akan hakan?
Eh, ai da yake dama duk ɓaran da ba gani ba kaga ba ɓarawo ba ne. Da mu da DPR duk muna nan akan bakanmu na cewa matuƙar yanayi irin na arewacin Najeriya, musamman kamar Kano da Sokoto da irin Maiduguri, zaka ga ranar su tana da zafi sosai. Idan an ɗauko mai, aje motar nan ake ta huce na wasu awanni masu yawa, saboda lokacin da ake tuka mota inda mai a ciki, in aka girgiza shi kumbura yake, ko ya aka nema a fidda shi kaga zai fita a wani yanayi ne. Ana aje motar nan ne ta samu awanni ta huta, sai kuma abu dukkan ka'idoji na sauke mai sai a sauke idan rana ta yi sanyi. Kaga a nan kamar da sassafe kenan ko kuma da yamma sosai, sannan ranar ta abin nan sai kaga an sauke ba tare da an samu matsala ba.
A nan jihar Kano sau huɗu kenan gobara irin wannan na tashi a gidajen mai, kuma dududu daga watan Janairu zuwa wannan wata na Mayu da muke ciki.
In banda irin wannan yanayin da muka shiga, gobara a gidajen mai a Kano ba mu cika samun ta ba, amma wannan shekarar da muka shigo da yanzu mun samu huɗu kenan. Wannan kuma ya tafi ɗauka hankali har aka fahimci cewa ma akwai sakaci a gidajen man.
Ko da dai hukumar DPR ita ce kaɗai ke da alhakin iya rufe gidan man da baya bin ƙa'ida, amma dai hukumar kwana-kwana ta jihar Kano na da hurumin bayar da shawara kan matakin da ya kamata gwamnatin Kano ta ɗauka idan har an sami gidan man Al'ihsan da laifi a tashin wannan mummunar gobara. Ga Hassan Ahmad Muhammad, wato babban daraktan hukumar kashe gobara a jihar Kano.
E, dama Lisan yanzu ai kusan yanzu muna nan muna ƙoƙarin bincike a kai mu ga abubuwan da ya haddasa wutar. In sakacin ne, kaga dole za mu ba gwamnati shawara ta ɗau mataki, saboda abubuwan da ke haddasa wutar da gobarar dama abubuwa ne guda uku.
To sai dai daga bisani an jiyo manajan gidan man Al'ihisan da ke a Sharaɗa, Muhammad Labaran, na cewa ba laifinsu ba ne a tashin gobarar, face dai kaddara ce wadda ta riga fata. Masu hikima dai na cewa gyara kayanka baya taɓa zama sauke muraba.